Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, daga nan kuma ka tafi kan like, ma'ana sai ka tafi kan share, ka turawa 'yan uwa da abokan arzika. A yau darasinmu zai tafi akan eight letters word, ma'ana kalmomi wanda suke da haruffa takwas takwas. Misali, in muka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ma'ana shine letters. To wannan aka haɗa ta, ta zama word, ta zama kalma guda ɗaya. To duk waɗannan kalmomin suna da haruffuka guda takwas takwas, shine sai a ce eight letters. Word shine kuma kalmomin. So na ɗaya, BATH, bathroom. WORKSHOP, ma'ana workshop. TOMORROW, tomorrow. MOTORCAR, motor car. TROUSERS, trousers. NAUGHTY, naughty. GENEROUS, generous, generous. Then SMALLES, smallest. SEMESTER, semester. LANDLORD, landlord. So here we used to say bathroom, workshop, tomorrow, motor car, trousers, naughty, generous, smallest, semester, landlord. So bathroom shine ɗakin wanka, workshop ma'ana ɗakin makanikai masu gyara, tomorrow shi kuma shine gobe, motor car shine car kawai, mota ta hawa, sai trousers shine wando, sai kuma naughty ma'ana shine ma'ana mara kunya, sai a ce naughty. Generous shi kuma mutumin kirki, ma'ana mai kirki, mai kyauta. Sai smallest shi kuma shine mafi kaɗan, ma'ana mafi ƙaranci. Muna da small, muna da smaller, sai kuma smallest. In aka ce small, ƙarami; smaller, mafi ƙanƙanta; smallest, wanda ya fi kowanne ƙanƙanta. Semester shi kuma shine half na jami'a, ma'ana rabin karatu na jami'a ya ce semester. Sai kuma kamar a secondary sai a ce term ko primary, a jami'a ko tertiary level sai a ce semester ma'ana. Sai kuma landlord, shi kuma shine wanda ma'ana mamallakin gidan da ake haya a shi ya zama landlord. So a sentence gashi duk mun kawo waɗannan kalmomin kamar yadda za ku gani. Misali, aka ce, "Go and wash your hand," je ka wanke hannunka, in the bathroom, ma'ana a cikin ɗakin wanka. Kaga a nan kalmar bathroom ta fito kenan. Eight letters word. Sai kuma na biyu aka ce a mechanic, ma'ana mai gyara, is working, yana aiki, at his workshop, ma'ana a ɗakin gyaransa. Kaga a nan kalmar workshop ta fito. Sai kuma na uku aka ce the governor, ma'ana gwamnan, will call us, zai kirawo mu, tomorrow, ma'ana gobe. Kaga a nan tomorrow ta fito. Sai na huɗu, I have a motor car, ma'ana ina da mota, for travel, don yin tafiye-tafiye. Kaga nan motor car ta fito. The child, yaron, tore his pair of trousers, ya yaga wandonsa. Kaga a nan tore shine yagawa, daga tear, in an riga an yaga ya koma tore. Asalin kalmar tear shine yagawa, in aka ce tore, to an yaga kenan. Kaga a nan dai kalmar trousers ta fito. Sai na shida aka ce he is a naughty boy, ma'ana shi yaro ne mara kunya.
Kaga naughty ta fito. Sai aka ce Musa is a generous rich man, ma'ana Musa mutum ne ko kuma mai kuɗi ne mai kirki, ma'ana mai kyauta, shine generous. Sai na takwas aka ce among all the family, ma'ana a cikin dukkan family ɗin, Yahaya is a smallest of them, Yahaya ne mafi ƙanƙantar su. Kaga nan smallest ta fito. Sai aka ce we are in the second semester now, to a yanzu muna semester ta biyu kenan a jami'a kenan. To kaga semester ta fito. Sai aka ce Tunde is our landlord, ma'ana Tunde shine landlord, ma'ana mai gidan hayar mu, ma'ana Tunde shine wanda ya bamu gidan da muke haya a shi. Kaga ya zama mana our landlord. Wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta asalin, ma'ana nambobin wayar, a nambar WhatsApp ɗinmu ita ce 08039448974, ko kuma idan daga wajen Najeriya kake sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. Ma'ana ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful evening.